Muna da dalilanmu da muke tallan mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a ƙarƙashin wannan ƙungiya. Gashi ƙungiya ce na matasan Arewa wanda kowa ya sani cewa ba a taɓa samu ba. Mu ne kusan ƙungiya na farko wanda take da reshe 19 har da Abuja reshe 20, wanda a kowane jiha muna da executive mutum 7,433, kuma masu ɗauke da PVC.
Galadiman Takai.
Matashi mai tashi.
Nagartacce ɗan baba da bai san wasa ba.
Galadiman Takai.
Matashi mai tashi.
Abubakar bin Ali da bai san tsoro
Na ce Galadiman Takai. Matashi mai tashi. Nagartaccen ɗan baba da bai san tsoro.
Galadiman Takai. Nagartacce ɗan baba da bai san tsoro ba.
Honorable Abubakar Aliyu Galadiman Takai, Darakta Janar na ƙungiyar nan ta gamayyar ƙungiyoyin matasan Arewa. Ga ka a Kano bayan da aka hango ka a jihohin Kaduna da Plateau, kana ko in ce wannan ƙungiya taku tana ta kai kuma wajen tabbatar da cewa ta samar wa shugaba Bola Ahmed Tinubu ƙuri'u miliyan 2 daga arewacin Najeriya. Shin a wannan gaba, duba da tuni talakawan ƙasar sun dawo daga rakon wannan bawan Allah da kuke ta haƙilan ku nema masa waɗannan ƙuri'u, shin me ja hankalin kuma duba da ƙungiyoyin ma tuni sun yi watsi da tafiyar Bola Ahmed Tinubu?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A sunana Honorable Abubakar Aliyu Galadiman Takai. Shugaban Arewa Coalition of Youth, wato ƙungiyan gamayyar ƙungiyoyin matasan Arewa, wanda wannan ƙungiya zan iya cewa abun alfahari ne gare ni yadda na zama shugaba. Kuma kamar yadda ka gaya, gaskiya ne. A yanzu a arewacin Najeriya, ko in ce Najeriya is at large, babu wani ƙungiya da take da ƙarfin da wannan ƙungiya take da shi.
Gaba ɗaya.
Ba don wani abu ba, saboda yadda da kuma nuna wato goyon baya da matasa na wato jiha 19 har da Abuja jiha 20, wanda take da local government 425, wanda a yanzu kake ga muke ta zazzagayawa, wanda take ɗauke a cikin wannan ƙungiya namu, wanda take ɗauke da wato ƙungiyoyi, akwai ƙungiyoyin addini na addinin Musulunci da kuma Kirista, wanda ita ce ƙungiyar da muka samu goyon baya na ƙungiyoyi sama da ƙungiya 65,000 da wasu ɗoriya, wanda a yanzu ban san irin kiran da muke samu ba. Kuma wato abin da ya sa muke fito kwanmu da ƙwarƙwata a yanzu muke tallan abin da mutane suke kamar cewa mu kaɗai muke iya yin wannan talla for now, wannan ba gaskiya ba ne. Mu muna da dalilanmu da muke tallan mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a ƙarƙashin wannan ƙungiya. Gashi ƙungiya ce na matasan Arewa, wanda kowa ya sani cewa ba a taɓa samu ba. Mu ne kusan ƙungiya na farko wanda take da reshe 19 har da Abuja reshe 20, wanda a kowane jiha muna da executive mutum 7,433, kuma masu ɗauke da PVC na katin zaɓe.
Katin zaɓe na.
Wanda abu da nake so in gaya mana a nan, wannan goyon baya da na ga na samu, ko in ce da muka samu, mun zauna mun yi meeting musulmanmu da kiristanmu na Arewa, muka ga cewa to wani abubuwa ne suke damun mu tukunna mutanen Arewa, wanda nake so in yi amfani da wannan damar da in kira in jawo hankalin matasan Arewa da kuma mutanen Arewa da mu daina adawa, mu ɗauki adawa mu aje a gefe, ko mu yarda da Allah shi ke bada mulki. Wanda muna da wani al'ada, duk sanda aka ce ba dan Arewa ke shugabanci ba, ba abin da muke sai mu ta kawo matsaloli a lokacin da muke yake yin shugabancin shi. Wato in ka kalli 7 point agenda na Alhaji Umar Musa Yar'adua, wanda Alhaji Umar Musa Yar'adua, Allah ji kanshi, ya kawo 7 point agenda wanda ya kalli 'yan kasuwan Arewa, wani abu ne zai iya yi wanda za su samu sauƙi. Cikin 7 point agendan shi, muka ga cewa Akwai wani abin da ya so ya na ƙuduri wanda a yanzu yake so, a lokacin yake so ya jawo ruwa daga Lagos zuwa Kogi. Saboda musamman 'yan kasuwanmu na arewa su samu sauƙi. Mu ne ƙungiya na farko a Najeriya da muka rubuta mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Muka ce muna roƙon shi da ya duba wannan ƙuduri. Wannan ƙuduri shi mai ƙaunar arewa ne kuma masoyin arewa ne shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Wato ya dawo da wannan 7 point agenda. Ya muna alƙawari zai da adawa da wannan ci gaban da za a kawo mana ba ƙaramin abu ba ne.
Haka.
Mu ne kuma muka fara rubuta ma Asiwaju, muka roƙe shi, muka ce mai girma shugaban ƙasa, muna da kuma request da muke da shi Na roƙo, muna da roƙo da muke da shi, wato na akwai hanya daga Kaduna, daga Abuja zuwa Kano, expressway, wanda cikin kuka da wannan ƙungiya ta rubuta, wannan aikin Muhammadu Buhari ne wanda lokaci ba shi dama ya gama ba.
Roƙo kenan.
Yau yana ga bai kai kwana 4 ba ko 5 wanda gwamnan Kaduna Uba Sani da shi da ministan ayyuka suka yi suka kaddama. Kaga wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne.
Honorable, a cikin magana ka kayi batu na dakatar da adawa, mulki ake na demokuraɗiyya. Anya kuwa a wannan ƙungiya ta kira ga matasan arewa su dakatar da adawa ga shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu kuwa?
Ai ka san kowane lokaci muna yawan gaya mutane shi adawa an kana yin shi ba ka yi adawa mai muhimmanci. Adawan da muke kallo shine, shin a matsayinka na matashi me yasa ake tuna da Sardauna, su Malam Aminu Kano? Malam Aminu Kano na cire adawa ya je ya samu Sardauna a ɗaki ya ce ka taimaki arewa, amma aka fito kan daban kuma ya adawa. Adawan da mu muke magana a nan shine muna kira ga matasa da su ɗauki su ɗauko su kawo ma arewa wani ci gaba. Kaga farko Muhammadu Buhari ya ɗauko aikin AKK, wato Ajaokuta Kaduna Pipe Gas Line, wanda lokaci ya bashi dama ya gama ba. Wannan ƙungiya namu ita ce ƙungiya ta farko da ta ƙara rubuta ma mai girma a shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Kaga mun yi takarda guda uku kenan. Na farko mun yi akan ruwa na Alhaji Musa Yar'adua, muka zo muka yi kuma akan hanyar Kaduna to Kano. Sannan muka dawo ko muka zo muka yi shi akan kuma wannan AKK, wanda ni na imani da Allah ba taɓa samun shugaba wanda ya kawo ci gaba ba a wannan lokacin na wannan aiki kamar Muhammadu Buhari. To yanzu kuma marubuta ma Tinubu ya ce zai yi.
Amma honorable, akan batun hanyar nan ta Kano zuwa Kaduna, a wancan lokacin shugaba Muhammadu Buhari an ware kuɗi akalla sun kai biliyan 700 da wani abu wanda za a yi wannan titi.
An ci gaba?
An kusa gamawa, an ci kamar kaso 70. Yanzu gashi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya zo ya ƙara ware kwatankwacin wannan kuɗin ko sun ƙara sama wanda bai kai kaso 30 ba.
Ina yan kwangilan kuma an ci gaba lokacin da aka ce an ba da wannan kuɗin? Ina yan kwangilan?
Gwamnatin ku ta kasa nemo su ne?
Ba a ci gaba ba ai. Kuma abin da nake so in nuna maka a nan shine, inda baka katse ni ba zan kawo ka wannan gaba wanda shi mai girma Bola Ahmed Tinubu ya mana alƙawari a ƙarƙashin ƙungiyarmu wanda nake shugabanci cewa lallai zai dawo ya yi wannan aiki, aikin Kaduna a aikin Lakwaja Ajaokuta Kaduna Kano pipe gas line, wanda wannan aikin a ƙarshen shekarar nan ya kamata a ce ya je ya zo Kano, daga Kano kuma ya zo Morocco, wanda in ka ɗauko tukunyan gas wanda ake sayar da ita naira 20,000 yanzu ko 19,000 wani wajen, in aka ga kammala wannan aikin za a dinga sayar da wannan tukunyan gas ɗin ƙasa da naira 2,000 zuwa 3,000 ko 4,000, wanda ga yi nan kana gani an ɗauko aikin, aikin ya tsaya.
zuwa
Mu muka rubuta ma shugaban ƙasa a ƙarƙashin wannan shugabanci nawa da yadda executive ɗin muka ci, to yana da kyau muka rubuta mai kuma ya amince ce zai yi. Idan ka kalli akwai mai da aka gano a Bauchi.
Kolomani kenan.
Eh, a wannan Kolomani. A Kolomani da aka gano aikin ya tsaya, ka je wajen ka gani. Mu ne dai ƙungiya again da muka sake rubuta mu shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Muka ce muna roƙon mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya zo wannan Kolomani ɗin nan saboda ya boosting economy na North East da kuma arewa da kuma ƙasa gaba ɗaya. Saboda ƙasa ta samu kuɗin shiga. Muka rubuta mai a rubuce, shi ma kuma ya amince mana, shi mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce zai yi wannan aikin.
Muka sake dubawa a North East, akwai wuta da shugaba Muhammadu Buhari ya fara yi, yake so a yi aikin nan, wanda aka samu matsala A na Mambila.
Na Mambila.
Wannan power electric wannan ɗin nan da aka samu na Mambila. Muka roƙi shi mai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, muka ce a ƙarƙashin wannan ƙungiyar namu, muka ce muna roƙon shi arziki da ya zo a yi wannan aiki. Ka gaya min wannan ayyukan guda uku kawai zuwa huɗu, in aka tabbatar da su a arewa, maganan gas, maganan wutar lantarki, maganan wannan Kolmani ɗin nan, fetur. To ina tabbatar maka har ƙasashen ƙetare wanda suke kusa da ƙasashen mu na Afirka, wallahi tallahi sai ƙasashen nan sun azurta, ba ma Najeriya ba, ba kuma mutanen da suke kudin Najeriya ba, ba dan wani abu ba, sai dan shi ne shugaba na farko wanda ya yadda zai yi wannan abu. Wannan dalilin kuma da muke da shi, shi yasa muka ga to ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, dole mu fito mu ci gaba da yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na yayi tazarce, saboda mun san shekara 2 ba zai iya bashi dama ya wannan aikin ba, wanda muna tunanin idan ya zarce zai iya gamawa, zai iya samun dama ya gama wannan aikin, tunda Allah ya kawo lokaci har shugabannin ƙasa guda biyu ko uku da ba su iya gamawa ba, wanda a yanzu yake so ya gama. Abinda muke ta ƙoƙari muke tunani cewa wannan wato rashin tsaro da rashin aikin yi duk shi ya jawo wannan abubuwa, wanda yau ma ka ce ga maganan kuma Ajaokuta da ake maganan yi, shi ma ya ce zai yi, kaga ayyuka guda biyar, duk wannan ayyukan arewa ne. Ina gaya muku, ina kuma kira ga mutanen arewa, kuma ina jawo hankalin musamman matasan arewa, amma masu katin zaɓe. Wallahi tallahi duk wanda ya san cewa bai da katin zaɓe, to bai da shi da wanda bai da amfani kusan abu ɗaya ne.
Honorable, da an san ka da kishin Najeriya baki ɗaya, har ake kallon kamar ka karkata akalar rayuwarka ga baki ɗaya wajen kishin ƙasa gaba ɗaya, ba kudu babu arewa. Menene yanzu ya karkato da hankalinka ka dawo ka ke nuna cewa e gida gida ne? Menene ya haka?
Abin da ya sa na tsaya na gani cewa in ka kalli South West,
Arewa maso gabas, ai kudu maso
kudu maso gabas, za ka ga wannan 8 ɗin nan da Asiwaju ke sawa. In ka kalle shi za ka ga tun lokacin da ya sanata, lokacin MKO Abiola yake sa wannan 8 ɗin. Yawancin mutane ba san ma'anan 8 ɗin nan ba. Wato ma'anan 8 ɗin nan, wato ƙungiya ne na matasa na yankin Yarbawa a wannan lokacin.
Kudu maso kudu.
Kudu maso kudu, wanda su ne suke ga ya kamata a wannan lokacin su ansa ragaman shugabanci na wannan yanki nasu. Shi ne sai producing wane? MKO Abiola. Wannan ƙungiya ita ta producing wane ne? Yau ta yi producing Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Kafin Asiwaju ta yi producing Olusegun Obasanjo. Wanda abin da nake so in nuna mana a nan, na tsaya na ga babu wani waje da za mu iya kare mutuncinmu, mu jawo hankali inda mu muka fi kowa yawa, muka fi kowa buƙatan gwamnati a yanzu, kamar mutanen arewa, wanda kuma mun kallo mun gano cewa arewa ne kawai muke zaune kusan in ce kara zube, wanda ba mu da ƙungiya wato na matasa. Kowane lokaci daga an ce ƙungiyar dattawan arewa ta ce, to me ƙungiyar matasan arewa ta ce? Wanda misali zan baka, kamar 'yan firamare ne da 'yan university, wato wayannan kamar wanda za su iya gudu da wanda ba za su iya gudu ba. Wayannan dattawan arewa sun yi ƙoƙari kuma suna ta jawo hankalin arewa duk sanda aka ce akwai wani abu. Amma muna so da izinin Allah zuwa nan gaba kaɗan, wato sai dai mu je mu nemi shawara a wajensu, wanda muna tunani cewa za mu iya kowane lokaci za mu ce musu to mu mun gode da ayyukan da kuka yi na arewa, amma abin da muke so a nan shine, ni na gaya ma matasan arewa, duk mutumin da ya san cewa bai da ra'ayin siyasa, wala kan ma ya shigo wannan tafiyar namu.
Honorable, wasu sa ce anya da naka da na waje ba gara naka na gida ba, me zai hana? Akwai 'yan takarkaru da dama a arewacin Najeriya, me zai hana ku dawo ya zama na ku dukkan mai wajen haɗe kansu akwai da ɗan takara guda, duba da Bahaushe yana cewa da arziki a garin wasu gara a garin.
To abin da nake so in nuna ma a nan shine, mu dai mu yanzu ne ma muka sa yaƙi ƙafan, muka sa ƙafa wando ɗaya da baka ganin 'yan majalisun tarayya kullum kullum fa kai ma jam'iyyar Asiwaju farmaki suke yi.
Sannan kuma ina kira ga kowaye mutum, ko daga wani jam'iyya yake, ya shigo wannan tafiyan. Mu ƙarshe dai mu haɗu mu dunƙule mu ba mu shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ƙuri'a, saboda wa'innan dalilan maganar na gaya baya. Duk adawan da za ka yi, kuma duk tunanin ɗan arewa kafa gwamnati, shi ba sai ya kafa gwamnati ne har zai iya zuwa ma arewa wayannan ayyukan. Wannan ko suna kan gwamnati a yanzu, wanda gwamnatin Asiwajin nan mu muna cikin mutanen da Allah ya ba mu iko muka kafa. Saboda haka ina kira ga magoya bayana, kuma ina kira ga matasan arewa gaba ɗaya da su yi gaggawa su zo su ba ni goyon baya, ba don wani abu ba sai don mu dawo da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu wato karagar mulki da izinin Allah.
Wasu
Kuma kamar da nake so in gaya maka, mu mun lashe takobi da yaddan Allah, mu matasan arewa sai mun dawo da Asiwaju. Duk wannan surutun da kake ji na social media, yawanci mutane suna magana ne da yawun wasu, ba su tsayawa su yi bincike. Wanda in ka kalla bayan wannan ayyukan da na gaya maka, yanzu ka duba project da aka fara yi a Sokoto na wannan titin jirgin ƙasa, ba ci gaba ba ne? Da babu shi, ci gaba ne. Sannan kuma abin da nake so in gaya maka na biyu shine, yanzu ka duba kwanaki, na kwanakin baya kaɗan akwai maganan injin gas ko nan na gas, motan wannan mai amfani Mene?
LPG ake ce. LPG.
LPG, wanda aka shi shugaban ƙasa yake lokacin shi ne aka kawo shi.
Haka.
Lokacin Asiwaju ne. Kuma ka kalla wannan shine a tarihi na farko wanda muka samu labari cewa Dangote ya zo arewa ya yi investing, wanda ban san abubuwan da ya fi daga baya, amma dai yanzu a ƙarƙashin gwamnatin mai girma Bola Ahmed Tinubu ya zo ya investing, ya buɗe wajen tumatir, in ban manta ba.
Wasu sa ce a
Eh.
Wasu za su iya cewa anya za ku kai ga gaci, duba da akwai batu na wannan gwamnati fa mafi yawanci manyan jagororin, ko in ce manyan muƙarraban gwamnatin dai Yarabawa ne 'yan yankinsa. Kana ganin anya ba za su hana ruwa gudu ba dangane da wannan?
Kowane lokaci idan shugaba ya zama shugaba, dokar Najeriya ta ba shi dama da ya jawo mutanen da yake ga za su riƙe mai amana, ya ba su matsayi.
Daga kowane ɓangare.
Daga ko ina ma in ya ga dama zai ɗauko wanda yake ga za su iya riƙe mai amana ya ba su matsayi. Kuma ina so in ka jawo hankalinka, tana iya yiwuwa kai ne baka sani ba. Wato shugaban ƙasa kawai ne Tinubu, amma mulki yan arewa suke yi.
Ta yaya?
Yanzu ka kalli sakataren gwamnatin tarayya, ɗan ina ne? Tsohon gwamnan Benue ne, George Akume, ɗan arewa ne. Wanda kaɗan daga ciki nake so in lissafo ma. Mai ba mu shugaban ƙasa shawara harkar tsaro ɗan Adamawa ne, Nuhu Ribadu, ɗan arewa ne. Mai ministan tsaro ko tsohon gwamnan Jigawa, Badaru Alamis, ɗan arewa ne. Ƙaramin ministan tsaro ɗan arewa ne, tsohon gwamnan Zamfara. Kaɗan daga ciki idan ka ɗauko kuma ga ministan information,
Yaɗa labarai.
Yaɗa labarai, ɗan ina ne? Ɗan arewa ne.
Ministan kuɗi ma ɗan arewa ne.
Ministan kuɗi ba ɗan arewa ne.
Gwamnan babban bankin tarayyar
Ba shi ba ɗan arewa ne. Amma abin da nake so in jawo hankalinka a nan, akwai wannan me nake so in ce maka, in ka kalli baya lokacin Muhammadu Buhari, kai minista ma, shugaban sojoji ma ɗan arewa ne, shugaban Air Force CAS ɗan arewa ne.
Honorable, maganar da
Wanda shi shugaban ƙasa da ya zo, ina zuwa, ya kalli menene ya fi damun arewa a wannan lokacin da ya zama shugaban ƙasa, sai ga arewa ta fi samun matsalar tsaro, wanda dukkan za mu ji tsoron Allah za mu gani, sai ya ɗauki kusancin ɗungungus abin tsaron ya ɗauka sai ya miƙa ma 'yan arewa. Wanda abin da nake so ya nuna mana a nan, shi roman dimokuraɗiyya, daga sanda ka ji an fara cewa gwamnati an zo ni ban taɓa ganin shugaba wanda ya kawo balancing, wato ya kawo daidaituwan gwamnati ba, wanda kuma yana gaya mutane da izinin Allah Asiwaju zai ci zaɓen shi. Sai ya mu mun yi lashi takobi, mu matasan arewa za mu dawo da Asiwaju da izinin Allah, fiye zai samu ƙuri'un fiye da ƙuri'un da ya samu zaɓen baya.
Menene fatan ka ga al'umma da kiran ka ga al'ummar tarayyar Najeriya gabaki ɗaya, musamman ma matasa waɗanda ake kallon a yanzu ludayinka yana kan do suna jin maganar ka?
Eh, abin da nake so in kira ga su shine, na farko mu haɗa kanmu, na biyu duk abin da muke nema mu gane cewa Allah shi ne yake badawa, ba gwamnati ba. Gwamnati ba ta samu a cikin wani damuwa ba. Na uku kuma mu sani cewa Duk wani abin da ba mu yi shi a ƙungiyance ba, to ba za mu iya samun komai ba. Kuma a ƙarshe ina so in yi kira ga musamman mutanen da suka rasa rayukansu, kamar a jihar Plateau nan kusa-kusa, da kuma mutanen da suka rasa rayukansu cikin azumi. Muna kira ga na baya bayan nan jihar Kogi, Ubangiji Allah duka ya ji kansu.
Na baya bayan na jihar
Sannan kuma ina so in gaya mana farkon manufanmu shine yaɗa zaman lafiya. Sannan kuma ina so in jawo hankalin matasa da su shiga siyasa. Ba su da wani galaba, ba su da wani hanya, ba su da inda za su iya taimakon kowane mutum sai ta hanyar siyasa. Saboda constitution ɗinmu na Najeriya bai baka dama ka zama shugaban ƙasa ba ko ka zama shugaba ta ko ta kowane yanki sai ta gefen ƙasa. Kuma ina so lokacin da za mu tona asiri bai ba, amma za mu zo za mu tona asiri. Akwai mutanen da za mu tona musu asiri wanda za a gane cewa lallai irin ƙoƙarin da shi shugaban ƙasa Bola Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yake yi, za a gani. Yanzu ka ɗan duba kwanan nan cikin azumi, duba abin da matan shi take yi na magana ba da palliative kan Renewed Hope ɗin nan, ana ta ƙoƙari. To duk abin da aka kawo na aikin alkhairi sai kaga mutane sun kushe shi. Idan mutane suka ga menene ba su suke yi ba.
A ce sun jefa mutane a talauci nisa suke wasu abinci.
In ka kalla shi talauci da rashin talauci Allah ke sawa. Gwamnati ba ta sa wani talauci ba ko ka ta sa talauci. Lokacin da kake ga baka da kuɗi, lokacin wani ma ke samu. To amma abin da nake so shine wannan mai ci gaba kuka kawo ma yankin ku. Ina yankin naku, wani ci gaba kuka kawo masu? Saboda haka kullum ina jawo hankalin matasa kada su yarda a yi amfani da su wajen yin abin da bai da kyau. Kuma a guguje ina so in gaya mana cewa duk yawanmu idan ba mu da katin zaɓe to yawan banza ne. Saboda haka mu a shirye muke mu ci gaba da registration na ƙungiyoyi, kuma muna son mu gaya mutane cewa da izinin Allah sai mun dawo da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, kuma muna sa rai Allah sa ya zama alheri ga shugaban ƙasar Najeriya karo na biyu.
Na gode.
Abubakar ne Galadima shirin arziki.
Mu ma muna namu.
Mu ma muna namu ne.
Mai Takai suna nasu ne.